أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أحكم آيات كتابه ثم فصلها من لدنه حكيم خبير. ثم الصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وتقلد بأخلاقه صلى الله عليه وآله وسلم إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Da farko muna jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda amincewarsa ne da yardarsa suka haɗa fuskokinmu a wannan masallaci mai albarka a wannan rana ta Alhamis, 29 ga watan Rabi'u Thani, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1441, wanda yake dacewa da 26 ga watan Disamba, mailadiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam 2019. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya saka albarka cikin wannan haɗuwa tamu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da halshe na gaskiya, harshen da ke faɗin haƙiƙanin abin da ke cikin Alƙur'ani. Sannan muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu da yin mummunan ta'awili ga Alƙur'ani. Sannan muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon ɗabbaka abin da muke karantawa. Duk abin da muke na daidai, muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon ɗabbaka shi da aiwatar da shi a cikin ayyukanmu. ‘Yan uwa musulmai, idan za a tuna, satin da ya gabata ne muka gabatar da darasi na 14 a cikin wannan ƙadiyya ta addinin musulunci, wanda hakan ne zai ba mu dama cikin ƙarfin ikon Allah yau mu gabatar da darasi na 15 a cikin wannan ƙadiyya. Kamar yadda muka yi bayani satin da ya gabata, da ajandar mu shine darussa guda 14 a cikin ƙadiyyar gabaki ɗayanta, amma cikin ƙaddarawar Allah subhanahu wata'ala ya so darussan za su kai guda 16, ko mu ce guda 15. Wannan shine na 15 ɗin, kuma shine na ƙarshe, an gane? Yanzu na 16n da za mu yi katanga ne tsakanin musulunci da imani, ko? Domin karatu ne da zai karantar da mu bambanci tsakanin a ce musulunci da kuma a ce imani, an gane ko? Domin wata rana mun jiyo wani gungu na Larabawa sun ce sun yi imani, sai Allah ya ce a'a, ba ku yi imani ba, amma dai ku ce kun musulunta. Qalatil a'rabu, qalatil a'rabu qul lam tu'minu walakin qulu aslamna. An gane ko? Tashi za ku yi daga bacci a sake jiki sosai mai karatu yadda ya kamata. An gane ko? Saboda haka suka ce mun yi imani, sai Allah ya ce a'a, ba ku yi imani ba, ko? Walamma yadkhulul imanu fi qulubikum, kusa da ku musulmai ne, amma har yanzu imani kan bai gama zama a cikin zukatanku ba. An fahimta ko? To da haka muke so in Allah ya amince za mu sa katanga don ta zama mai yin bayani tsakanin bambancin da ke tsakanin imani da musulunci. An gane ko? Wannan shine abin da za mu yi Allah ya amince mana. Da karatunmu na yau karatu ne wanda zai zama ta'aqib. Mai ta'aqib shine goyon baya ko kuma bibita, bin diddigi ko? Wannan ya wuce, wannan ya biyo baya. To wannan shine. Satin da ya gabata, in za a tuna, mun gabatar da darasi da yake karantar da mu wasiyoyin Allah subhanahu wata'ala akan al'ummar musulmai. Haka ne ko? Wasiyoyin Allah akan al'ummar musulmai game da musuluncinsu. Waɗannan wasiyoyi muka ce suna da yawan gaske a cikin Alƙur'ani mai girma, amma Allah subhanahu wata'ala ya ba mu iko mun ɗauko guda uku daga ciki mun karantar da mutane, ko? Na farko a ciki shine, a cikin wasiyoyin Mun karanci cewa Allah subhanahu wata'ala ya umarci manzansa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da magoya da mabiyansa cewa duk sanda aka tambaye su game da addinin su, to su ce su fa musulmai ne, ko ba haka ba ne ba? Sai muka ce to wannan karantarwa ce da ke karantar da dukkanin wanda yake bin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, lallai ne in dai da gaske yake, duk sanda aka tambaye shi kar ya kuskure ya kawo wani suna daga cikin sunayen addini, kawai ya kawo sunan musulunci. An fahimta ko? Kai mene addinin ka? Suka ce kai musulmi ne. Muka ce mutum ba zai ɓoye addininsa ba a ko'ina ne. An gane ko? Wannan shine karatunmu na farko, wasiyyarmu ta farko, kuma muka ja aya kan wannan wasiyya. Allah ke cewa fa in hajjuka faqul aslamtu faqul aslamtu
وجهي لله ومن اتبعني.
وقل للذين أوتوا الكتاب والأميين أسلمتم فإن أسلموا وإن تولوا والله. Wannan aya ta sai da mu fa in hajjuka, in sun maka ja'in ja, an gane ko? Faqul aslamtu wajhi lillahi wajhiya lillahi, kace ni musulmi ne. An gane ko? Da an zo yi ma jayayya kace kai musulmi ne. An gane ko? Kai musulmi ne, kai musulmi ne. An fahimta ko? Wannan shine wato ita ce wasiya ta farko. Sannan wasiyar mu ta biyu muka kawo aya da take ƙara karantar da mu cewa Allah subhanahu wata'ala ya ba da umarnin cewa in za a shiga cikin musulunci a shiga gabaki ɗaya, kar a yadda kafar hagu ko kuma kafar dama tana cikin musulunci, kafar hagu kuma tana cikin kafirci. An gane ko? Wannan yana nufin munafurci. Duk wanda zai imani da wani ɓangare na karantarwa musulunci ya kafurce wa wani ɓangare na karantarwa musulunci, wannan ya zama mai munafiki. Dalili ko shine abin da ayan nake karantarwa. Allah yake cewa yakadul barqu yakhtafu absarahum kullama adaa lahum mashaw fihi. A duk lokacin da shari'ar Ubangiji subhanahu wata'ala ta faɗi abin da ya dace da son zuciyarsu, mashaw fihi, sai su yi aiki da wannan shari'ar. An ce a aure sai su yi aure, ko an ce a karɓi zakka sai su karɓa. Amma wa idza adlama alaihim, ko lokacin da shari'ar Ubangiji subhanahu wataala ya zama cewa ta yi tsanani a kansu, qamu, sai su riƙe hannayensu su yin aiki da ita. An gane ko? In an ce su yi kaza sai su ki. Duk abin da suka hango cewa yinsa zai taɓa wani ɓangare na mutuncinsu ko kuma na girman kujerarsu, to sukan bijire masa, ko ba haka ba ne? Su bijire masa, ƙarshe ma su ce kafirci. Saboda haka muke karatu da ke cewa Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu dukulu, ya ku masu imani ku shiga cikin musulunci gabaki ɗaya. An gane ko? Ai ya ku waɗanda kuka amsa da'awar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in za ku yi musulunci to ba a so ku shiga musuluncin rabi yana cikin musulunci rabi yana waje. A'a, udkhulu fi salmi, udkhulu fi salmi. Allah ke cewa min nasu man ya'budullaha fa in asabahu khairun wa in asabathu fitnatun. Wallahi suna da yawa cikin miliyan Qur'ani, suna nan da yawa wallahi, suna imani ne saboda babu ibtila'i. Da a ce Allah subhanahu wataala ma ya kare, da a ce wata rana wani abu zai faru game da aƙidar da tafiyar gabaki ɗayanta, wallahi za ka sha mamaki, za ka sha mamakin masu jabai wallahi tallahi. Wani ma in an zo wajen wa'azi cewa yake babu kamarsa, ji yake kamar yanzu a da'awa babu kamarsa. Amma insha Allah ta'ala ina gaya ma gaskiyar magana, sai ka sha mamaki abin da zai faru. Saboda haka wa minan nasu man ya'budu Allah ala harf, a cikin mutane akwai wanda yake bautar Allah akan gefe, Ko akan shakka. Fa in asabahu khairun itma'anna bi. An gane ko? Idan alkhairi ya zo sai ya ce alhamdulillah, ai wannan tafiya kai ka bari kawai, ka bari kawai. Ai yanzu duk garin nan ba wanda ya kama biya Qur'ani kuɗi da sauransu. In dai shaguna ne da sauransu, ai kan ai tafiyar nan dai alhamdulillah. In dai rufin asiri ne duka Allah ya mana. Mun gode wa Allah. Eh, wannan gaskiya ne. Amma wa in asabatu fitnatun inqalaba ala wajhi. Wallahi da a ce wani abu zai gitta ta gaban sa na ibtila'i, wallahi dai ba tafiya gabaki ɗayanta. Khasira ad-dunya wal akhirah. Zalika huwa al-khusran al-mubin. Saboda haka yan uwa musulmai akwai irin wa'annan a cikin biya Qur'ani. Kuma da yawa suna nan galibi a cikin waɗanda suke za a gansu ba sa damuwa da lamarin mabiya Qur'ani. Da yawa suna nan a cikin wannan ɓangaren. Wasu kuma sun damu, amma wallahi na gaya maka za ka sha mamaki dai kawai, za ka sha mamaki. Wasu sun damu amma kuma da abin zai gitta wallahi za su kauce, za su ja baya. Yanzu misali, bari baku misali. Lokacin da ake yin babu wata matsala ta 'yan shi'a, in suna taro sai ka hango kamar sun kusan cika Najeriya ga baki ɗaya. Amma wannan abun yana fadowa, me faru? Wallahi da yawa sun gudu, da yawa sun gudu. Kuma ka duba da irin taurin rai na ɗan shi'a, baya tsoron ya bayyana aƙidarsa. Amma wallahi da yawa sun kauce sun bar aƙida. Eh, ta irin wannan ɗabi'a Allah ya kare mu da ita, Allah ya kare mu da ita. Amma irin wannan galibi ba a kaddara shi akan manyan malamai gaskiya. Zai wahala, zai wahala ya faru cewa babban malami yana da'awa kuma ya zama cewa ya irin wannan, wallahi zai wahala. Sai dai yan gangan, akwai yan gangan a cikin da'awa, akwai yan gangan musamman wanda za su ce kowa bai iya ba, su kaɗai ne suka iya. Su kowa bai iya ba, duk abin da za ka yi ma kuskure za ka yi, abin da suka yi kawai shine daidai. To irin wa'annan idan ibtila'in ya zaka sha mamaki. Allah ya kare mu. Da haka Allah ya ce udkhulu fi salmi kafatan, ko ku shiga cikin musulunci gabaki ɗaya. Allah ya ce wala tattabi'u khutuwatish shaitan, kar ku yadda ku bi hudubobin shaitan. Allah ya ce innahu lakum aduwwun mubin, lalle shaitan makiyinku ne a bayyane. Wannan shine ainihin wato wasiyan mu ta biyu a wancan karatu. Wasiya ta uku a cikin wancan karatun shine lallai ne idan wato ainihin mutum ya zama musulmi, to lallai ne a same shi galibin ko kuma a dukkan lokuta yana nan a matsayin shi na musulmi kuma cikin aikin musulunci. Ma'ana kada ya zama cewa mutum ana same cikin aikin asha, dalili ko mutum bai san da zai mutu ba. Dole ne mutum ya iyayensa ya ga cewa ya mutu cikin musulunci. Allah ke cewa ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatih, sai ce wala tamutunna
إلا وأنتم مسلمون.
wala tamutunna
إلا وأنتم مسلمون.
Wannan yan uwa musulmai wasiya ce ga mammiya Allah yake ba mutane. Da haka muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sa mu cikin masu mutuwa cikin musulunci da cikakken ikilas da kuma aiki na gari. Wannan shine wato ita ce wasiyar mu ta ƙarshe a cikin wancan darasi. Karatun mu na yau karatu ne wanda shi ma yake da alaka da wancan karatun. Idan har a baya mun yi karatu da yake cewa Allah subhanahu wataala ya ba mu wasu nufin cewa duk sanda aka tambaye mu mu ce mu musulmai ne, sannan kuma bayan wannan in za mu musuluncin mu shiga ga baki ɗaya, sannan bayan wannan muka yi cewa Allah ya ce kar ku mutu sai a musulunci, ko ba haka ba ne? To dan adam ya yan uwa musulmai ajizi ne, ko ba haka ba ne? Yana da kasawa. Rayuwar dan adam ba ta yiwuwa wallahi sai da neman musa'adar Allah subhanahu wataala. Dole sai ka dinga yin addu'a kana neman taimakon Allah. Idan har annabawan Allah sun nemi taimakon Allah wajen istiqama da sabati, tabbatuwa kan tafarkin Allah, wallahi ban ga dalilin da kai karan kaɗa miya za ka kasa neman taimakon Allah kan addininka ba. To galibin mutane wallahi matsala kenan. Kawai addinin yake amma wallahi baya ware wata rana ya dinga cewa Allah ka tabbatar da ni, Allah ka tabbatar da ni, Allah ka tabbatar da ni. Galibin waɗanda ba sa wannan ɗin idan waƙi'a wata wani bala'in ya zo, ai su ne suke guduwa ɗin ai. Domin me? Ya bar kansa da kansa. Eh, ya bar kansa da kansa, bai bar kansa da Allah ba.
Bai fawwala al'amuransa ga Allah ba. Da karatunmu na yau zai karantar da mu ne addu'o'i na neman tabbatuwa akan musulunci. An gane ko? Da kuma addu'o'i da suke roƙon Allah ya kare mu da gushewa ga barin addini. Ya ƴan uwa musulmai, wannan addu'a tana da matuƙar muhimmanci a cikin rayuwarmu. Tana da muhimmanci. Wallahi duk mutuwar da zaka yi cikin arziki da wadata da walwala da lafiya, wallahi tallahi babu mutuwa mai kyau kamar mutuwa cikin addininka. Ka mutu cikin addinin gaskiya, wallahi ba abin da ya kai wannan. Don haka in wa musulmai, wannan addu'a dole ne mu dage da ita ƙwarai da gaske a duk lokacin da muka samu faraga. Aya daga wato aya ta farko ko kuma addu'a ta farko cikin wannan addu'o'i tana nan cikin suratul Arabi, Araf kai ko? Allah ke cewa wa ma tanqimu minna illa an amanna bi ayati rabbina lamma ja'atna rabbana afrigh alaina sabran wa tawaffana muslimi. An gane ko? Allah ya faɗa hakan ne akan halshen mutanen Annabi Musa ko kuma mutanen Fir'auna waɗanda suka yi imani da Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Bayan sun yi imani da Annabi Musa, shikenan Fir'auna ya dinga wato ainihin mummunan furuci da ɗaukan wato yunkurin ɗaukan mataki a kansu. Sai suka ce wa matan ƙin minna, ko ba haka ba ne? Suka ce ai baka ɗauki mataki na gallazawa a gare mu ba, illa an amanna bi ayati rabbina, kawai sai dan mun yi imani da ayoyin Ubangijinmu hissiyan wa ma'anawiyan. An gane ko? Waɗanda hannu ke taɓawa ko kuma ido yake ganewa kansa da kuma wanda ake karantawa. Illa an amanna bi ayati rabbina lamma ja'atna, baka cutar da mu ba, ka ɗauki matakin azabtarwa da yunƙurin wulakantarwa a gare mu ba, illa an amanna bi ayati rabbina, sai dan kawai mun yi imani da ayoyin Ubangijinmu, lamma ja'atna, a lokacin da ayoyin suka zo mana. Suka ce rabbana, ya Ubangijinmu, afriga alaina sabran, ka zubo mana haƙuri, haƙuri da juriya da dagewa akan tafarkinka, haƙurin da zai hana mu gushewa saboda tsangwamin mutane, zai hana mu gushewa kuma gabarin bautarka. An gane ko? An fahimta? Domin shi haƙurin dole mutum ya nemi haƙuri ko ya nemi Allah ya bashi haƙuri kan ibada. Wasta'inu bis sabri, ba ma wannan ba, Allah ke cewa wastabir li ibadatihi, kai haƙuri kan ibadar Allah, dole sai an yi haƙuri. Sannan ɓangaren cutarwa dole sai an nemi haƙuri. An gane ko? Suka ce rabbana, ya Ubangijinmu, afriga alaina sabran, ka zubo mana haƙuri, wa tawaffana muslimin, kuma sannan ka cika mana muna musulmai. Yayin uwa, kun ji addu'ar mutanen Annabi Musa alaihi salatu wassalam da suka yi bayan shigar su wato musulunci. Tambaya, kai ma kana irin wannan? Kana zama ka ɓata lokaci kana rabbana afriga alaina sabran wa tawaffana muslimin, kana yi? Kana yi? Ba ka yi. Watakila kana yi, watakila. To in ba ka yi, shawara don Allah ka dinga yi. In kana yi to ka ƙara. An gane ko? Rabbana afriga alaina sabran wa tawaffana muslimin. Wannan ita ce addu'an mu ta farko kuma ayan mu ta farko. Addu'an mu ta biyu tana nan cikin ayan mu ta biyu. Ayar tana nan cikin suratu Yusuf alaihi salatu wassalam, wanda ita ma ta faru ne a bakin Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam. Yake cewa rabbi, ya Ubangiji na, qad ataitani minal mulki, haƙiƙa ka bani mulki, wa 'allamtani min ta'wilil ahadith, kuma ka ilmantar da ni fassarar mafarki, fatirar samawati, ya Ubangiji kai ne makagin halittar sammai, wal ardi, kuma ya Ubangiji kai ne makagin halittar ƙasai, anta waliyi, ya Allah kai ne masoyina, majibancin lamarina, fi duniya, a cikin duniya, dukkanin kai komona, harkokin rayuwata, neman kuɗina, neman ilimina, komai nawa, ya Ubangiji kai ne mai jibantar wannan lamarin. Wal akhira, Allah kai ne masoyina idan alƙiyama ta yi, Domin ku kai ne zaka bani wato ainihin samun kuɓuta ga barin azaba. Masoyina a duniya, Allah subhanahu wata'ala daga cikin hanyoyin da zai zama mai jibantar lamarinka da kuma soyayya gare ka shine lokacin da ka ɗauki Allah a matsayin waliyi. Mai waliyi ya zama cewa ka ɗauke shi a matsayin wanda zai ce da kai ka bari kuma ka daina, ko ba haka ba, wato ka yi kuma ka bari. An gane ko? Kamar yaya Allah ke cewa Allahu waliyul ladina amanu yukhrijuhum. So waɗanne lafuzza ne suke cewa suke fidda muminai daga cikin az-zulumat suna kai su an-nur? Su ne waɗannan alfaz da suka zo da ya ayyuhal ladina amanu. Da an ce ya ayyuhal ladina, sai a ce ku yi kaza ko ku bar kaza. An gane ko? Dan haka anta wali, ya Ubangiji, kai ne majibancin lamari na fi duniya, a cikin duniya, ɓangaren addini na da kuma ɓangaren sabogin rayuwata. Wal akhirah, Allah kai ne masoyina kuma idan alkiyama ta yi. Yace tawaffani, ya Ubangiji na, ka cika mini musliman, ina musulmi, wa alhiqni bis salihin, kuma sannan ya Allah ka riskar da ni cikin salihan bayi, ai nagartattun bayi, kama daga annabawa da waɗanda suke kama da su. Wannan addu'a, ya ‘yan uwa musulmai, abin da za mu ɗauka a wato a ciki shine tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin, ka cika mun ina musulmi, ba wai musuluncin kaɗai ba, kuma wa alhiqni bis salihin, ko ka riskar da ni cikin salihan bayi. Domin mutuwa da musuluncin kaɗai babu salihancin aiki, aikin banza ne. Dole sai bayan musuluncin kuma an samu aiki nagari. Kuma mu kula, ai bai yiwuwa a riskar da shi cikin salihan bayi matuƙar ɗin shi ba salihin bawa ba ne ba. Kenan dole musuluncin ka zai tabbata ne a lokacin da ka zama salihin bawa. Shi ko salihancin nan mun karanta shi a baya wajen kafin da muka ce wato abin da ke cika musuluncin mutum. Muka ce na farko, bayan shiga musulunci dole ne a same ka mai yawan ibada, ko ba haka ba ne? Ibadar nan hanya ce babba da ke mai da mutum salihin bawa. Innahu amalun, innahu amalun, kenan akwai amalun salihun kuma akwai amalun, ko ba haka ba ne ba? Wa akharu na'tarafu bi dhunubihim khaladu, sun cuɗanya amalan salihan wa akhara sayyi'a, ko sun cuɗanya aiki mai kyau. Kenan dai da aka ce wa alhiqni bis salihin, martaba ta farko shine a samu aikin, ko martaba farko kenan a samu aikin. Bayan an samu aikin ba sai me? A samu salihancin aikin. To me salihancin? Shine ikhlas. Shine aya gaba ta ƙara cewa da mu bayan an ce kenan qulu amanna billahi, ko ba wannan ba tukunna, fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw wa in tawallaw fa inna ma hum fi shiqaq fasayakfikahumullah. Sai ce sibghatallah wa man ahsanu wa nahnu lahu al'ibada din kenan, ko ba haka ba ne ba? Wa nahnu, sai ce me? Qul atuhajjuna fillahi wa huwa rabbuna wa lana wa lakum wa nahnu lahu. Kun ga ikhlasi, ga aiki ga ikhlasi, ko ga aiki ga kuma me? Ga aiki ga me? Ga ibada ga me? Ikhlasi. In an hada ga aiki ga ikhlasi, aikin nan ya zama amalan amalan. Tawaffani musliman, ka cika mun ina musulmi, wa alhiqni bis salihin, sannan ka riskar da ni cikin mutanen kirki. An gane ko? Kisa galibin a ce ku yi imani ce to wa amilus salihati. An fahimta ko? Wannan aya, yan uwa musulmai, ita ma aya ce da yana da matakar muhimmanci musulmi ya dinga karantawa, neman tabbatuwar mutum akan musuluncinsa da kuma neman ya kasance mutumin kirki mai aiki na gari. An fahimta ko? Sannan har ila yau, riba kafa cikin wannan aya, za mu gane cewa a ina Annabi Yusuf ya karanta wannan ayar, wannan addu'ar ka, a ina ya karanta? Ya karanta ta ne kan wata gaba. Wannan gabar gaba ce wadda an gama juyin da za a yi, juyi ya kai juyi.
Hasada ta bayyana, an mai hasada yadda ya kamata, ta ƙetare ba iyaka, domin ƙetare iyakar kai a yanzu watakila da ake maka hasada ba a ɗauke ka an saka cikin rijiya ba, kai watakila ma mai yi maka ɗin bai zo gabanka ya ci mutuncinka ba. To shi karewa ɗaukarsa aka yi aka jefa cikin rijiya, ko ba haka ba ne, aka wuce ƙarshe aka tsince shi, ya je ya wannan gararin, ya wannan, wato ya zama bawa, ya kaza, ya kaza, ya kaza, ƙarshe kuma sai gashi girma da izza da mutunci da girma ya cin masa. Kuma bayan ya cin masa, me ya faru? Ƙarshe kuma sai gashi waɗanda suka yi mai hasada, suka yi mai makirci, sai gashi kuma sun durkusa gabansu suna neman agaji. Ya ayyuhal aziz masana wa ahlana durru waji'ina fa'aufi lana wa tasaddaq inna Allaha. Wallahi ka'idar kenan, duk wanda ya lizimci yi ma wani mutum da Allah subhanahu wata'ala ya nuface shi da ni'ima, ya lizimci yi mai hasada, bai taƙaita kan hasadar kaɗai ba, sai da ya mai makirci ya cutar da shi, cutarwa da dukkanin nau'in cuta, wallahi ƙarshe sai ya zama almajirinsa. Almajiri ba na ba da karatu ba, almajiri na taimake ni, ka taimake ni. Da haka dole ne biyo kanmu nasiha, mu ja hankalin junanmu, dole ne a bar wannan tafiya ta alkur'ani ta tafiya yadda ya kamata. Ba daidai ba ne ba wannan malami ka san yana iya ƙoƙarinsa, ka san a yanzu babu tamkarsa, babu kamar shi, babu wanda yake wa wannan tafiya amfani kamarsa, ya zama cewa kuma a gefe a dinga samun wasu mutane suna abin da bai dace ba, a addabe shi, a takura masa. Ba wai muna yi don supporting ɗin wani mutum ba, wallahi ba haka ba ne ba. Muna faɗa ne saboda idan aka ce an daƙile wannan mutumin, to me rage kenan? Wa zai taso a ƙyale shi kuma? Saboda haka wallahi dole ne mai kanmu nasiha, ya kamata a ƙyale mutane su abin da ya kamata. Bai dace a ce ga abin nan muna kallo amfanin yana bayyana, nasarar tana bayyana ta ko'ina, amma ya zama cewa ba abin da yake faruwa banda cin duniya, ƙarshe hadda munanan addu'o'i. Wannan bai kamata ba gaskiyar magana. Dole ne mai kanmu nasiha, mu ja hankalin junanmu akan wannan matsalar. Kazalika ba a matakin gabaki ɗaya ba, a matakin unguwanni da garuruwa, wallahi hasada bai dace ba. In za ka yi hasadar, kowane mutum yana da irin abin da aka sa mai na hasada. To amma me idan hasadar ta zo cikin zuciyarka, kai fa musulmi ne fa, kai yunkuri kai control ɗinta mana. Idan ka gane cewa wani zai fika ko kuma ya fika, kar ka shigartu da shi wanan, ka kalli wata hanya ya biya fika. In ka gano hanyar sai ka bi wannan hanyar ka fi shi. In an yi wannan tafi ƙur'ani za ta tafi yadda ya kamata. Amma matuƙar zai zama cewa zan ga kayi gaba, zan bi ka in ce lallai sai na taɗe ka, ni ban yi gaba ba kuma kai ma baka ban na taba gaba, to shi aka kenan. Me za a yi kenan? Me za a yi kenan dan Allah na annabi? Sadaka muna jaddadawa gaskiyar magana kenan, hasada ba ta da amfani. Kuma in har misali muka ce za mu ɗauke ta a matsayin wani babban magani na magance na ƙasa da mu ko kuma waɗanda suka gabace mu, lallai sai mun daƙile su, kuma mun kasa yin abin da zai maye gurbin abin da suke yi, to wallahi ƙarshe za mu ja kan matsala. Na farko kai ɗin za ka haifar wa da tafiyar ƙur'ani matsala a karan farko kenan. Sannan bayan wannan za ka ja wa kanka matsala. Dalili kuwa wannan ɗin da ka raina kake cin mutuncinsa, kake ganin cewa sai ka taɗe shi gabarin al'amuran da yake aikatawa, wallahi ƙarshe malam, ƙarshe sai ka dawo kuma a wurinsa kake nema.
Wannan haka yake.
Babbar shaida kan wannan, babbar shaida kan wannan, madauki Malam Usman dan Gungu. Bawon Allah na lokacin da ya da Qur'ani babu irin abin bai fuskanta ba. Ya fuskanci abubuwa daban-daban, kuma matsalar ba wai iya waje ba kadai, su ɗan waje suna kyamarsa, abin kyama ne. ‘Yan cikin gidanmu kuma sun ce ba sa son sa, dalili kwaɗan izala ne. Suna ganin cewa wai ya zo yi wa izala aiki ne.
Aka tafi a haka, mutumin nan yana yi dan Allah, yana yi dan Allah, yana yi dan Allah. Shi dama ba ma ya buƙatar zuwa gurinka don neman yabo. In ma ya zo gurinka, to wallahi ka sani ba neman yabo ya zo ba, ya zo ne ya gaya maka, ko kuma ya zo buƙatar sani da kai, ko ba ka ba ne? In ta magana ce, in ma ko kuma ta menene, amma ka sani zuwan shi gurinka ba dalili ba ne na cin mutuncinsa, ko ba haka ba ne? Kowa ya san haka yake. In za ka ci mutuncinsa, kai ma ka san ba wannan fuskar. Haka yi rayuwarsa, baya buƙatar kuma a hannunka. To yan Allah, dan Allah, dan Allah, a yanzu mene matsayin Malam Usman? Wulakantacce ko kuma ɗaukaki? Inda yake takawa kai ma baka zuwa wannan gurin. Kuma an bai hasada, an ci mutuncinsa, an wulaƙanta shi, har yanzu a gurin wasu na masu gunguman wuta, dan gungu gunguman wuta. Amma hakan ya hana shi cin nasara. Na faɗa wancan satin, na ce galibin malaman da suka shigo ƙur'ani da iliminsu, wallahi galibinsu dalilin ɗan gungun ne suka shigo ƙur'ani, da a wasta ce suka ji suka imani. Yau kuma gashi ko da yanzu wato suka ɗan ja baya, sun ga sun taso, to galibi waɗanda suka kira ɗin suka shigo ne suke abin yanzu. Na ba da misali da Malam Mirsala da kansa yake ba da labari, ya ce ya yi imani da ɗan gungu. To yanzu mai risala a cikin mabiya ƙur'ani za ka iya haddade da iyakance amfaninsa? Wallahi baka isa ba. Mutanen da suka yi imani ta sanadiyarsa suna da yawan gaske. Wai أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.